Jiya wasu 'yan uwa suna su faɗakar da ni tun shekaran jiya ma akan wata magana da muka yi a nan dangane da tambaya da aka yi akan wannan hanyoyin abin nan samun kuɗin nan da suke fitowa mutane ta Inksnation da makamantansu, 'yan dabarun nan, Alibaba, har da wani Alibaba, wata hanyoyi dai na ka ba da kuɗi wai a ta turo ma kuɗi. Ai mun yi magana akan wannan cewa samari ku guji wannan hanyoyi. Yau to yake zancen yana da tsawo a tsakani ne, tsaya ne magana akan akwai hanyoyi wanda ba wannan ba da in ka iya a wannan harka ta kwamfuta za ka fa'idanta a duniya, za ka iya samun kuɗi. Sai wasu suka je suka yanke wannan gefen, sai suka ɗora waccan maganar a kai cewa ina magana akan halaccin waɗancan abubuwan. Sai suka yanke zancen ba gaba ɗayansa ba, suka yanko iya wannan saboda ya musu hidima. Sai aka ce ai gashi nan wani ma ya ce ya halatta, kawai ku ci gaba da abubuwan. To wannan gaskiya ƙarya ce. Yawwa, ku dai a nan kuka zauna duk kun ji me nace. Ku ne manyan shaida. To duk inda kuka ga wannan ku yaɗa na gaskiyar, ku ce a ba haka ba ne, ku gaya wa mutane, ku nabbahar da su. Dan zamanin yanzu wannan fitinar ta social media, yanzu nan za a jefa mutum cikin matsaloli a faɗi abu. Ku ga duba yadda sharri fa za a iya shi ta hanyar wannan abu, a ɗora maka abin da baka faɗe shi ba. To ba zan musu Allah ya isa ba. Ina nasihar wanda ya wannan abu ya tuba, ya gyara. La'alla yana da wata manufa ne ta saboda son zuciyarsa, shi ma Iblis ya shiga jikinsa, ya gane makarkatarsa, ya biyo masa ta nan, cewa ta nan ne zai samu biyan bukatarsa, ko ba kamar yadda muke zance yanzu. To Allah ya gafarta musu. Amma dai ban faɗi wannan zancen ba. Waɗannan abubuwan faɗakarwa ma ne akan cewa kun zauna an yaudare ku, ana ta tara kuɗin ku kuma gashi bai dawo ba. Har nake cewa gashi nan mutum nawa ne suka shiga wannan abun, gashi nan kuɗin su kuma bai dawo ba. Kullum tambayar juna suke, wane ya samu, wane ya samu, ai mun ji labarin wane ya samu, kuma ba wani abu da za a samu. An muku fafa lolo kawai an tafi da kuɗin ku. Ko kuna sa ran zai dawo? To yaushe kuma mutum za a yi ta dukansa ta rami guda, yau a sare ka, gobe a sare ka? Ai dole ka zama mai wayo, a rabu da waɗannan hanyoyin. Hanyar da nake nufi za a samu kuɗi ta hanyar ta hanyar tallace-tallace. Kai ma ka zama wani computer wizard da za ka iya kwamfuta ta hanyar yadda za ka iya yin kasuwanci ta hanyarta. Ba wannan irin kasuwancin ba, a'a, ta hanyar tallace, ka buɗe website naka, kamfanoni su riƙa tallata hanyar website ɗinka. Ai shine babbar hanyar da masu wannan abin suke yi. In kana da ƙwari wajen irin waɗannan abubuwan, za ka ga kamfanoni, ba kwa ganin ka shiga YouTube, kana in za ka kalli wani abu a YouTube, kafin ka kalla baka ganin tallace-tallace? To a duk masu harkar YouTube ne suke samun wannan. Duk wanda yake da irin wannan abun shi ma kafa, za a iya samun tallace-tallace ta hanyarsa, to kuɗi zai samu ta hanyar wannan. Irin wannan nake zance. Yawwa, in mutum ƙwararre ne a kwamfuta zai iya cin abinci, amma ba wai ta hanyar wannan dabarar tattaro kuɗin mutane a shiga wani abu wanda ba a san inda aka dosa ba. An gane zance na? Yawwa, ko da ke har wanda suka gutsure ɗin ma sun gane. Eh, yawwa, to Allah kyauta, Allah ya yafe musu, Allah sa su gyara. Mu je.